Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kana sannan mu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake bawa al'umma faɗin ra'ayin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad, da a wannan lokaci za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya. Ta Abdullahi, barka da haka.
Adamu, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya lau, ya harkoki?
To alhamdulillah, ya ibada kuma ya zafi zafi, sanyi sanyi, ko damuna ta fara zafi dai ya karye, damuna ta zo.
Amma duk da dai ruwan dai kaga dai
bai kankama ba, amma dai ana ɗan shan zafi, amma dai ba kamar da ba ko zafin gaskiya.
Gaskiya ne. To ai shi wannan zafin ina ga sai ruwa ta dake ƙasa sosai.
Ta jiƙa ba.
Sannan za a ɗan sami.
To dai Allah ya bamu damuna mai albarka, Allah kuma ya kawo mana sauƙin rayuwa da muke ciki.
Amin. Kai tsaye na ga mu leƙa zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Kasan a shekaran jiya ranar Laraba aka yunƙurin gabatar da wani ƙuduri wanda bai sami hucewa ba na takaita harkar zirga-zirgar makiyaya guraren da za su dinga zuwa suna kiwo.
Sanata ne wato daga jihar Benue wanda ya kawo wannan ƙuduri domin a ganinsa cewa idan aka killace makiyayan aka tsaye da su a jihohinsu, hakan zai ba su dama su kiwo a nasa tunanin, kuma zai rage fitintunu tsakaninsu da manoma da sauran abubuwan da suke faruwa.
Ka san a mafi yawan lokuta ana samun hatsaniya da zaka ga wani lokacin har akan kai ga asarar rasa rayuka a wannan rikici da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma.
To ayi dama ƙudurin nasa ya samu wato suka nan take daga sanatocin da suka fito daga yankin arewacin ƙasar nan.
Musamman nan Kano.
Danjuma Goje na daga cikin wanda suka kalubalanci wannan ƙuduri da kuma Sanata Adamu Aliero, kaɗan kenan dai daga cikin sanatoci daga arewacin ƙasar nan da suka kalubalanci wannan ƙuduri.
Ka san ƙudurin tuni aka buga masa, ko da yake an miƙa shi gaban kwamiti ko ya ba da dama domin waɗanda za su zo su yi ƙarin haske kafin a sake dawo da shi cikin shi wannan zaure.
A karatu na biyu ba to, amma dai kuma wato an samu ɗan tsaiko wanda hakan ya bada dama ina ga wannan ƙuduri daidai wahala ya tsallake, Adamu.
Ai tun da ya fara shan suka a karatunsa na farko, kaga sai dai wani lamari.
Kwarai da gaske.
Tun ajiyan ka san aka samu waɗanda suke yaba waɗannan waɗanda suka fito daga nan jihar Kano, musamman shi mataimakin shugaban majalisar dattawa da kuma shi Kawu Sumaila. To yau ma mun daɗa samun waɗanda suke ta wannan yabo. Mu fara da Bello Abdullahi Bayero daga yankin ƙaramar hukumar Bebeji, wanda ya fito daga mazaɓar Kuki. Shigowa yana yabawa shi Sanata Kawu Sumaila bisa wancan namijin ƙoƙari da yake, ya ce wannan abu dai ba ƙaramin kare mutuncin su Fulani yayi a faɗin ƙasar nan ba.
Godiya ta musamman ga mai girma sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila bisa wani motion da na ji ya soki lamirin wani sanata daga Benue wanda ya ce a hana makiyaya Fulani yawo a faɗin Najeriya, wanda Kawu Sumaila muna masa godiya ƙwarai da gaske bisa wannan jajirta da wannan zaton dama shi muka masa muka zaɓe shi, kuma alhamdulillah kulliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma Kawu Sumaila mutum ne da yake ƙoƙarin a bi doka da oda, wanda yake a motion ɗin da Kawu ya gabatar cewar ba wata doka da hana makiyaya su yawo a faɗin Najeriya. Kuma Fulani akwai mutanen kirki kamar yadda a kowanne kabila akwai mutanen kirki, akwai na tsiya. Saboda haka wannan sanata da yake ƙoƙarin kuntatawa wata kabila a Najeriya, to muna so mu tabbatar masa cewa ba daidai bane, kuma Allah ya taimake mu da irin su Sanata Kawu Sumaila wanda suka san doka da oda da ka'ida ta Najeriya da zama da haƙƙin ɗan adam. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske da shi Sanata Kawu Sumaila a madadin al'ummar Fulani na Bebeji da jihar Kano da Najeriya da Afirka. Wannan aiki da sanata ya mana, muna godiya ƙwarai da gaske da shi. Hulɓe bandiraɓe imar ni maɓe mi wari mi yetto o dattijo Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanata Najeriya ginon min getti min getti.
To ba wai ga iya Bello Abdullahi Bayero ba, shi kansa wato Balaraba PRO daga yankin ƙaramar hukumar Kiru ya zo domin ya yaba wa Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa wannan yunkuri da ya na kare ƙudurin hana Fulani yin kiwo a faɗin ƙasar nan, wanda ya ce wato wannan yunkuri nasa ya sa ya ma ɗara dukkanin sanatoci da suka taɓa riƙe yankin Kano ta Kudu.
Kawu, mu mun yadda da shugabancinka a majalisa ta ƙasa, don Allah ya taimake mu. Ba don haka ba Fulani a Najeriya ma gaba ɗaya da yanzu ba su yi motsi ba. Wannan ƙudiri da aka kawo ka kare Fulani, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Wannan sanata, mu mun yi zaɓen ba zaɓen tumun dare ba, da rana muka yi zaɓe, ido na ganin ido. Mun zaɓi layi mai albarka, ba irin wancan layin da muka fargatsar ba, mai aiki a gaban rigarsa kawai. Mu wannan sanata, Allah muna roƙon ka kare mana Kawu Sumaila, domin ya fito mana da haƙoƙinmu na Fulani. Mu yanzu Kawu, tambarin da muke ji kana magana, he dai mu taima addu'a, Allah ya kare ka, Allah ya ƙara ɗora ka akan maƙiyanka, Allah ya taimake ka. Wannan mutum wanda yake sanatan wata ƙasa can da ya kawo wannan moshi ya ce ‘yan ta'adda Fulani ne, ba inda ba ɗan ta'adda, akwai sa a kowane yare. Kai dai su ba Fulatani idan ya karɓi abu ne za ga ya karɓe yi bil haƙi da gaskiya. Don haka mu wannan sanata da Allah ya bamu na Kano ta Kudu da ƙasa gaba ɗaya.
Ta inda Balarabe PRO daga yankin ƙaramar hukumar Kiru ke yaba wa Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar tasa ta Sumaila, inda za mu ɗauki kalaman Suwiɗi Nasiru Ziyara. Ya shigo yana cewa idan ana magana ta bayar da kariya akan hana Fulani kiwo, bai kamata sanatan suna Kano ta Kudu ya magana ba, kamata ya yi koyi da tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido.
Na ji sanatoci sun kai motion cewa wani ɓangare ya bada cewa a hana Fulani yawo, kuma wani ɓangare sun ce a ba su dama su yawo yadda suke so a Najeriya. To wannan abu ne mai kyau a bar Fulani su yawo a Najeriya. To amma duk Najeriya ba wanda ya ba wa Fulani muhimmanci irin tsohon gwamna Alhaji Lamido na Jigawa, domin shi ya hana cin burtalai, ya hana jama'a su ci musu wajen da suke yada zango. Amma shi wannan sanata Inuwa Giginya da yake magana bai goyi da bayan a hana Fulani yawo ba, ya zo ya musu kisan mummuke a karamar hukumar Takai. Idan ka je mazaɓar Falali, tun daga dam ɗin Falali waje ne na Fulani wanda suke yada zango suke kiwo. Amma wannan sanata Inuwa Giginya ya je ya sa waya tun daga dam ɗin Falali sai da je har dutsen Fajewa ya kewaye ya zama nasa. To amma ka zo kana ta propaganda kana cewa wai a ba su dama bayan ka zo kai musu kisan mummuke a gida. To wannan abu abin takaici ne. Muna baka shawara, duk abin da ka san kana da badakala a ciki, kamata yi ka guji kai shi ma majalisa. Muna goyon baya Fulani su zo su yawo a Najeriya ko ina, saboda su ma 'yan ƙasa ne kuma suna da 'yanci.
To kaji Suwidi Nasiru Ziyara da nasa ra'ayin. To wannan kenan. Shi ma dai daga gidan wato mataimakin shugaban majalisar dattawa mun samu bakuncin Adamu Abdullahi Karkasara, ɗaya daga cikin ƙwarai da gaske.
Kuma shugaban masu magana a rediyo na gida.
Kwarai da gaske. Wanda a wannan karan ya shigo yana cewa su fa har yanzu ba za su gushe ba wajen kira ga al'ummar idan za su yi zaɓe a lokacin zaɓe, to lallai ne su duba wanda ya san haƙƙin bil'adama kamar gwaninsu, wato Sanata Barau I Jibrin.
Duk wanda ya sani cewa ba mu taɓa yin nadama ba tun daga lokacin da muke a Tarauni muka zaɓi Barau ya zama rep, har yau da muke tare da shi muka tallata shi ya zama sanata har karo uku, yau na yana mataimakin shugaban majalisar dattawa. Ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa. Barau yana shiga lamarin al'umma. Lokacin da ya shiga sanat ɗin nan, haka suka je suka tsaya akan kwastam sakamakon takurawa 'yan kasuwanmu na Kano da suke yi da 'yan kasuwanmu na Kebbi, suka je da Alero aka saki kayan mutanen Kano, aka daina takura musu, ka siyo abinci a tare ka. Haka Sanata Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka. Wannan ta sa muke jinjina masa akan wannan kuduri da aka zo da shi na cewa za a hana Fulani shiga ƙasar nan, su shiga inda suke so, su yi kiwo, su yi kaza. Wannan ba daidai bane, ya saba wa doka. Don haka muke jinjina Sanata Barau Jibrin da shi da sauran sanatoci da suka haɗa kan suka nuna cewa ba su yadda da wannan ba, tauye haƙƙi ne. Domin a Najeriya nan babu inda za ka shiga ba za ka ga wata ƙabila tana shiga, tana neman kuɗi, tana neman arziki, tana kamfanoni, tana yin kaza ba tare da takura ba. Ina jinjina maka kai da sauran sanatocinmu, musamman Kawu Sumaila da yake jihar Kano.
To har yanzu dai muna cikin zauren na majalisar dattawa, jim kaɗan kuma bayan kammala wannan jinjina da yabo ga shi Adamu Abdullahi Karkasara, za mu ɗauki wata jinjinar daga bakin takwaransa Sani Idris ɗan Kunkuru, wanda yake cewa tunda ake a wakilci a Kano ta Tsakiya ba a taɓa samun kamar gwaninsa ba, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa yadda yake ƙoƙarin hidimta wa al'ummar da suke wannan a yanki da yake wakilta, kamar yadda yake zayyano irin tagomashin da wakilin ya samar.
A yanzu a Kano Central, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya gwangwaje marayu da ɗinkin sallah.
A wannan wata na sallah, a azumi ma da ya wuce, babu wani mai kujera da ya yi wa al'umma taimako irin yadda Distinguished Senator Ahmed Rufai Hanga yayi. Ya taimaki jama'a, sannan ya zo ya sauko ƙasa ƙasa irin yadda aka shiga matsalolin harkar ruwan sha. Mai girma sanata ya shiga lungu da saƙo ya ringa magancewa. Mai girma sanata daga zuwan sai ɗabi 'yan sanda ya ba da immigration, ka duba ginin da ina makaranta a ƙaramar kuma Dala cikin garin Goburawa. Sannan kuma gashi a yanzu a unguwar Daɓai akwai sola da za a zo a saka musu nan da 'yan kwanaki kaɗan kafin sallah mata zo, da a haska musu wannan guri. Domin muna kuma taya marayu murna samun wannan ɗinkin na taimakon da aka yi musu na Hanga a ƙarƙashin ofis ɗinsa. Sannan kuma muna gode masa, muna kuma yi masa yaƙini, muna yi masa kyakkyawan zato a bisa roƙon da muke na wannan makabarta ta garin Ɗan Kunkuru da makabartar Saka, domin mai girma sanata mai jin kukan talakawa ne, mai kuma share musu hawaye ne.
To ina ga da kalaman na Sani Idris ɗan Kunkuru kuma bari mu jingine majalisar dattawa kuma mu tsallaka majalisar wakilai ko Adamu?
Tunda ɗan Juma ne da ɗan Jummai.
Yawwa. Bari mu fara da kalaman IB Bello wanda ke matsayin shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓar unguwar Gano.
Ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni ba.
Wannan haka yake. Amma a wannan karan martani ya zo da shi ga tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Tarauni, Honorable Hafiz Kawu, bisa wasu kalamai da ya ji yana yi na ƙalubalantar ɗan majalisa wato mai ci yanzu wanda ludayinsa ke kan dawo, wato Honorable Muktar Umar Zakari.
Sanar da shi Hafizu Kawu da yake cewa wai dan majalisar mu na Tarauni Local Government Mutare Umar Zakari cewa bai yi wa ƙaramar hukumar Tarauni wani abu ba. Da ya yi wani abu na wani abin kirki shi Hafizu Kawun, da mutanen Tarauni ba za su yi masa irin wannan hisabin da suka yi masa na ƙuri'a 20,000 da wani abu wanda shi Mutare Umar Zakari ya samu a wannan karamar hukuma. Hafizu Kawu a Tarauni Local Government dai mun san dai ya yi wasu 'yan hanyoyi kamar igiyar shanya.
Wakilin naku na yanzu, wanne makamancin irin waɗannan igiyoyin shanyar da ka faɗa ya iya samarwa a zamansa wakilin ƙaramar hukumar taku?
A magani kawai, in shi Hafizu Kawu bai san me ake nufi da magani ba, ya je ya tambayi Zangon Kabo. Zangon Kabo zai gaya masa cewa menene magani, nawa ake siyan magani, kuma menene darajar Zangon Kabo ɗan kasuwa ne wanda yake shi dila ne a harkokin magani, kuma ya tambaye shi cewa menene abin da Mutari Umar Zakari ya yi a ƙaramar hukumar Tarauni a magani kaɗai ya linka abin da shi Hafizu Kawu ya yi.
Zangon. Yana maganar har asibiti sukutun ya gina kafin ya cika shekara guda.
Abin da shi Mutari ya yi, gobe insha Allahu zai yi abin da duk wani ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Tarauni bai taɓa yi ba. Zai ba da tallafi na magunguna har da likitoci mutum 15 wanda za su zo su duba idanun mutane.
To daga cikin gidan jam'iyyar NNPP ta su IB Bello, chairman na NNPP a mazaɓar unguwar Gano a yankin ƙaramar hukumar ta Tarauni, bari mu ɗauki kalaman SSA Bashir Sanata, wanda ya shigo yana cewa ba a taɓa samun gwamnan da yake hidimta ɓangaren ilimi ba a jihar Kano face gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da yadda ya ɗauki nauyin biya wa ɗalibai, musamman waɗanda za su rubuta jaraba NECO, kuɗi maƙudai. Wannan dole su jinjina masa bisa wannan namijin ƙoƙari.
A lokacin da ake tsitsitsi, kowa ka taɓa yana kukan babu, a lokacin ya buɗe lalitar jihar Kano, aka fito da kuɗi aka taimaki 'yan asalin jihar Kano, musamman ɗalibai, wanda aka biya wa yara 'yan asalin jihar Kano sama da mutum 120,000 kuɗin jarabawa da suka faɗi, wanda wannan abin ya nuna ƙarara yana kishin ilimi, domin ilimi shi yake korar jahilci, kuma duk inda ka ga da ilimi to za a samu alkhairi, za a samu ci gaba, kuma za a samu ƙarancin aikata laifuffuka da ta'addanci. Gwamnati tana ƙoƙari a janyo kowa domin a gudu tare a tsira tare. Ka duba ka gani fa, a wannan marar a ware kuɗi sama da naira biliyan 2 da miliyan 900 a zuba a harkar ilimi na matasan mu a jihar Kano don a kyautata gobe ta kyauta inganta tafi yau. Wannan ya nuna akwai kishi, kuma duk ɗan jihar Kano da duk mai kishin ilimi a tarayyar Najeriya ya kamata mu zo domin mu jinjina wa gwamnan mu da Allah ya azurta mu da shi. Hakan ne yasa 'yan wasu jihohin suke mafarkin Allah ya azurta duk su da gwamna irin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ba wai cewa aka yi wai a biya mai 6 credit ko 7 credit kamar yadda aka saba ba, a cewa ya mai 4 credit ma gwamnatin Kano ta biya masa.
To har yanzu dai Adamu, a kan batun na ilimi, bayan da muka saurari kalaman SSA Bashir Sanata, za kuma mu ɗauki kalaman Ishaq Ado ɗan labaran kenan, wanda ya ce duk irin abubuwan fa alherin da kaga Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yi to ba abin mamaki bane, domin ko a cewarsa barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Shi ɗin wato gwamnan Kanan horon Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne, don haka ba abin mamaki bane.
Tabbatuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano hange ne mai kyau yadda ya kamata ciyar da al'ummar jihar Kano gaba ne, domin mai girma gwamna wannan abubuwan da yake gado ya daga mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Maganar ilimi, abubuwa suna ta kankama. Wannan dokar ta ɓaci da za a sa akan ilimi doka ce da za ta bayyana duk wata lam'a da gwamnatin baya ta bari, doka ce wacce za ta fayyace ƙarya da gaskiya, doka ce wacce za ta ɗora al'ummar jihar Kano akan gwadabe mai kyau.
Ma za ta ɗora ake gani yadda ɗalibai suke faɗuwa ƙasa warwar akan abin da ya shafi harkar karatuttukan da ake koyar da su.
Idan ka duba wannan gwamnatin, watan ta 7 an gara mata taya tantan. Allah ya tabbatar wa da mai girma gwamna, sannan gwamnati ta samu cikakkiyar nutsuwa. Sannan muna godewa Alhaji Nafi Rabi'u Ungwaggwa Local Government mai neman takarar ciyaman. Allah Ubangiji ka dafa masa, mutum ne haziki mai ƙoƙarin taimakawa al'umma, kamar yadda kullun jagora yake a fesa na ƙasa ya samu, haka bawan Allah nan yake. Wannan sako ne na Nura Sale mai tsuntsaye wanda ya ce lallai lallai a yi ƙoƙari a faɗi wannan bawan Allah da irin jajircewar da yake da taimakon al'umma a tsarin Kwankwasiya a Ungwaggwa Local Government.
Ishaq Ado ɗan labaran Sabon Gida daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Da wannan bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin ɗaukan kalaman na Ra'u Sarkin Yaƙi daga nan garin na Ɗanbatta, wanda shi ma yabo ya shigo yana yi ga shi gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa murnar cikarsa shekara guda akan karagar mulkin jihar Kano, kuma har ma yake yaba masa bisa yadda yake hidima ga al'ummar kamar yadda yake zayyanawa.
In taya mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf murnar cika shekara ɗaya akan karagar mulki a wannan jiha tamu mai albarka. Sannan in yi amfani da wannan dama in ƙara yabawa mai girma gwamna, musamman yadda yake tiri-tiri da al'umma a wannan jiha tamu, wanda jiya ni ganau ne ya biya wa ɗalibai na wannan jiha tamu kuɗin qualifying. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Sannan ina so in ƙara tunawa mai girma gwamna wannan masoyan naka da suka yi tattaki tun daga Lagos zuwa wannan jiha tamu mai albarka, sun shigo wannan jiha tamu, wanda yau kwana 28 suna tafiya akan wannan hanya ba dare ba rana domin su zo su taya ka murnar cika shekara ɗaya kan wannan karaga ta mulki. Ubangiji Allah ya kawo su. Mai girma gwamna, muna so da Allah yanda suka nuna ƙauna, mai girma gwamna, kai ma ka nuna kana ƙauna su, ka shirya tarba ta wannan mutane dan da yan kwanaki kalilan za su karaso inda kake, mai girma gwamna. Sannan ina so in ƙara amfani da wannan dama in yaba wa Alhaji Musa Bayes Gandawa Dan Batta, wanda tun daga taso wa'annan mutane yake tiritiri da su, yake kiransu a waya, ya saurari koken su, ya ga menene matsalar su, ya magance musu kati, data, menene shi yake ta ɗawainiya da wa'annan mutanen. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, mai girma gwamna. Wannan mutumi kuma dan amanar ka ne, ka riƙe shi hannu bibiyu, ka jahi a jikinka, ka yi tafiya da shi, saboda al'umma karamar kuma Dan Batta suna jin daɗin tafiya da shi. Sannan ina amfani da wannan dama ina ƙara yaba wa SA Publicity Honorable Jamil Abubakar Dan Batta.
To da kalaman na Nara'u Sarkin Yaƙi kuma bari shirin namu ya dawo cikin gidan jam'iyyar APC, inda za mu ɗauki kalaman Nura Ɗan Ƙasa wanda ke matsayin wato sakataren kuɗi ƙungiyar namu wato mai taken APC ƙadangaren bakin tulu. Idan jam'iyyar ta APC fa a matakin ƙasa ba ta sauya salon mulki ba, ya ce to lallai zai yi matuƙar wahala a cewa ta sake cin zaɓe a kakar zaɓe mai zuwa, duba da irin halin da ta saka 'yan ƙasa a ciki.
APC ba za ta iya kawo ƙasar nan ba, domin duk damar da aka bata shekara ɗaya wata 12 ta gaza, ta kasa maganin komai a ƙasar nan. Tun daga kan tattalin arzikin ƙasa, wutar lantarki, noma ya gagari al'umma, taki yayi bala'in tsada, sannan kuma wani yankunan 'yan ta'adda ba za su iya bari ba manoma su shiga su yanka, amma duk da haka shiru kake ji kamar malami ya ci shiruwa, ba wani abu da aka fito ana yi.
Amma duk tsare-tsaren da APC take bullowa da shi, gwamnatin ba ku gamsu da shi ba?
Wani tsare-tsare? Tsare-tsare ya wuce a sakawa al'umma tattalin arzikin ƙasa a wannan man fetur da ya zo ya hau benti kawai ya ce ya ƙara kuɗi ya sako da shi ƙasa. Wannan shine manyan tsare-tsare, shine talaka na ƙasa from the grassroots zai amfana, amma irin wannan ba za ta haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba, don abin da ake yi wannan tafiyar tafiya ce wacce ba inda za ta kai mana. Jam'iyyar APC ta gaza tun daga ƙasa har sama.
Jam'iyyar ku ce.
Jam'iyyar mu ce. Haka Abdullahi Umar Ganduje ya kashe ta a jihar Kano muris, yanzu magana NNPP take yi. Ka kalli Abba, irin ayyukan da ya tun daga hawan sa kwana 100. Yanzu a zo a tambaye ka ce mai Bola Ahmed ya yi a shekara ɗayan nan abin raye al'umma, ba abin da zaka ce a
Nura ɗan ƙasa, sakataren kuɗi na ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu. Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar tasu, inda a nan za mu ɗauki kalaman Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum. Shigowa ya ɗauke da mamakin jin wai yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ƙarar hukumar EFCC, inda har ma yake miƙa wasu ayoyin tambayoyi.
Gare shi akan wasu abubuwa da yake tuhume a kansa.
Yau mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai hukumar da take yaƙi da yi wa tattalin arziki ƙasa zagon ƙasa cewa ƙara a hana ta kama shi. Ita kuma wannan hukuma ba ta iya zuwa gurin mutum sai wanda yake da alamar tambaya a kansa cewa lalle yana cikin mutanen da suka yi wa tattalin arziki zagon ƙasa. Misali, mai girma tsohon sanata, tsohon gwamna, tsohon minista Malam Ibrahim Shekarau, wannan hukuma ta tuhume shi, ta kama shi, ta kai shi kotu, kuma ya bi ta a hankali har sai da gaskiya ta yi halinta, kotu ta warware, ta wanke shi a matsayin bashi da ko sisi. Shin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso me yake zargi da wannan hukuma da ya ƙi yadda a yi mar irin abin da aka yi wa Malam Ibrahim Shekarau har ya kai hukumar ƙara kar ta tuhume shi? Shin baya cikin mutanen da suka yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa shine dalilinsa, ko kuma a'a wani hanzari yake da shi domin tambarin su ne dai su ne masu amana? Shin amanan nan babu ita ne, ko ba a santa ba ne, ko kuma dama can kawai ado ake da ita ba a san ma menene amanar ba? In ku haka ne, ya kamata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙarfafa wa magoya bayan da suke bin sa a makance ci gaba da bin sa, ya fito wannan hukuma ta nuna wa duniya amanarsa, don wanda bai yarda da shi ba ma ya dawo yarda da shi, saboda wannan takili da yake da shi akan maganar amana mutane su ƙara yarda da shi.
Adamu, kafin mu sallama da kalaman na Sale Kala Kawo, za mu ɗauki wannan sanarwa da ta fito daga 'yan ƙungiyar nan ta 'yan kishin ƙasa, wato Patriotic Volunteers for Good Governance Initiative, akan wato haramta kowace irin zanga-zanga a faɗin jihar Kano wacce mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana.
To ita wannan ƙungiyar tana kamar ƙin amincewa da wancan umarni da gwamna ne na haramta dukkan irin na wancan nau'ika na abubuwan da aka haramta.
Abinda ƙungiyar take cewa wannan doka da gwamna ya bayar ta saba da wato kundin tsarin mulki na 1999, wanda zanga-zangar lumana tana da muhalli a cikin kundin tsarin mulkin a faɗin ƙasa baki ɗaya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ya bada wannan dama.
Inda wannan ƙungiya ta ci gaba da cewa ita gwamnati da su jami'an tsaro haƙƙinsu ne su ba da kariya tare da dukkan wata nau'in doka na ba wa ɗan ƙasa damar watayawa ko kuma motsawa ya dukkan wasu nau'ikan
Kwarai da gaske, ko kuma gabatar da wasu tarurruka ba waɗanda ba su saba ka'ida ba, musamman abin da ya danganci zanga-zangar ta lumana, wanda a cikin wannan sanarwa har ƙungiyar take bada wato misali da salon yaƙin neman zaɓe na gwamnatin NNPP wanda ta gudanar, wanda ka san a lokacin gabatar da yaƙin neman zaɓenta akwai guraren da aka dakatar da su kuma suka ɗan yi zanga-zanga ita jam'iyya mai mulki, wanda duk sun bayar da waɗannan misalai a cikin wannan.
Har ila yau wannan takarda, Abdullahi, ta ci gaba da zayyano cewar ita kanta a gwamnati mai ci da jam'iyyar su ta NNPP sun ta gudanar da zanga-zanga, musamman lokacin kafin a sanar da sakamakon zaɓe, da yin wata zanga-zangar a majalisar dokokin jiha da kuma ofishin jakadanci na tarayyar Turai da ke birnin tarayyar Abuja.
Wanda ma ofishin EU din da ke Abuja, har da ofishin African Union da ke Abuja, da kuma wanda yake a birnin London, wanda a cikin takardar ma suke cewa sun sha karan battar ƙarfe da 'yan sanda. Daga ƙarshe dai ƙungiyar tana jaddada cewa zanga-zanga ta lumana haƙƙi ne na ɗan adam, kuma a ko'ina a faɗin duniya baki ɗaya an amince da wannan.
Wannan sanarwa ce da ta fito daga hannun Aliyu Abubakar Zarewa, mamba na ƙungiyar 'yan kishin ƙasa, wanda kuma Abdullahi ina ga da haka zan barka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To a madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da shi da sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman Saga ke sada mu da ku a koda yaushe. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.